Okay guys, idan kai smart money trader ne, idan kai SMC trader ne, to wannan bidiyon naka ne. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe don sabida zai iya canja maka yanayin da kake ganin kasuwa ko kuwa yanda kake analyze market. Idan kai wani ne wanda kullum kana hitting SL, duk da yake mun san cewa SL ya mutum, amma kuma in ya zama ya yi yawa ɗin kuma dole ne ya zama akwai abin da baka yi daidai. Wannan concept ne wanda mun yi building ɗin shi, SMC ne, SMC concept ne wanda mun yi building ɗin shi based on what? Rules, based on rules. So idan kai SMC trader ne, wannan bidiyon naka ne, ka tsaya ka kallari wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Kamar yadda kuke gani, wannan BTC USD ne, mun ɗauki wannan trade ɗin yau da ni da community ɗina, kuna ganin PNL a jikin screen now. Kuma gashi nan kuna gani, kamar yadda na gaya muku, duk wani trade da na ɗauka zan zo mu yi analyzing tare da ku a nan, whether mun hitting SL ko take profit, right? So kwanan nan za mu gani ni da community ɗina mun dinga mai hitting take profit, take profit, take profit ɗaya bayan ɗaya. So idan kana so ka gane ya ake yin wannan ko kuwa yanayin da za ka yi mai analyzing market based on what? Rule based concept, rule based concept, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyon. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga wato ainihin bidiyo ɗin. So now bari zan goge komai da komai a nan, zan goge komai da komai, mu fara daga scratch so that you understand ya aka zo muka samu entry a nan, sannan kuma muka nemi long position a nan. So na goge komai da komai yanzu, wannan plain chart ne, right? This is a plain chart. Bari mu ce a nan tun daga nan, right? Wannan plain chart ne. So ka zo ka ga mai analysis, ka ga trade haka. Now farko ina gaya wa muku a cikin videos ɗina duka, as a SMC trader, idan ka dawo, idan ka zo za ka yi analyzing chart, farkon abin da ya kamata ka fara yi shine ka yi mai identify market structure. Ka yi mai identify your market structure. Okay, now abin da za mu yi a nan kenan. Idan mun lura, wannan kasuwan tana me? Tana uptrend already. Now bari mu yi identifying market structure is very important. Mutane suna skipping wannan wurin, a ce market structure sai ka ga mutum ya yi skipping. Za ku ga ina farawa daga baya because shi ne zai taimaka maka ka gane asalin mene kasuwan take yi. So muna da break of structure a nan. Farko na yi buɗe mana wannan break of structure na baya, sai ga me wannan a nan. But wannan doesn't count now. Why? Because wannan break of structure a nan da muka samu break of structure, ina ne low da ya causing wannan break of structure? Wannan low ya yi causing break of structure, wannan low ɗin, right? So wannan low yanzu tunda ya yi causing break of structure, mun ga kuma kasuwa ta yi me? Ta zo ta yi kamar liquidity sweep ne a nan ko? Za mu kira wannan liquidity sweep because me? Mun samu liquidity sweep. Za ka iya ce mar change of character, but then tunda kasuwan bata ci gaba ba, that means liquidity sweep. So mun samu mai liquidity sweep a nan. So muka samu mai next break of structure. To now wannan shi ma za ka iya ce mar mai change of character don because ka samu double change of wannan character kenan. So wannan shi ma mai change of character ko break of structure, right? Mun samu break of structure a nan. Now tun a nan ya kamata ka fara me? Ka fara analyzing market. Now kar ka manta, a nan yanzu idan ka yi identifying already, yanzu ka riga da ka yi identifying me? Market structure ka, ka gane cewa last break of structure to the upside, a sama muka samu break of structure, that means market ɗin tana uptrend. So idan market tana uptrend, me ya kamata ka yi? Za ka nemi buying opportunity, right? So farko, the next thing abin da za ka ƙara yi shine a nan za ka yi identifying me? Trading range. Now ina mapping saboda ku gani ne. Now kun ga wannan layin shine swing low ɗina ko? Sannan kuma wannan layi na sama a nan shine me? Wannan shine swing high ɗina. Wannan layi fari guda biyu da kuke gani a sama ɗaya, sannan kuma a me? A ƙasa ɗaya. Wannan shine tsakanin nan shine trading range ɗina. So that means if I want to buy, idan ina so in saya, zan saya a cikin nan. Let's say farko na samu me? Na samu entry a nan, na samu order block a nan, na yi first entry ɗina, buy ɗina a nan, right? Na samu buy. Now ya aka yi mun samu buy, mun samu change of character a nan, mun gane ko? Break of structure.
Mun samu fair value gap because akwai let me come down to 15 minutes. Idan na zo 15 minutes, za ku ga cewa muna da me? Muna da wato ainihin order block a ƙasan nan, right? So mun gani muna da wannan order block a nan wanda price ta zo ta yi respecting. Wannan order block shi ya causing mana me? Shi ya causing mana wannan break of structure wannan, right? Wannan. So in ka samu break of structure, dama next an ce za ka nema me? Ka nema order block da ya causing wannan break of structure. Now order block ɗin za ka iya samun su da yawa, right? Yanzu wani zai iya ce maka wannan ma order block, right? Wannan ma zai iya ce maka order block a nan, right? Wani ma zai iya ce maka order block a nan, right? Mun ga order block guda nawa? One, two, three, ko ba haka ba ne? But the most important part ɗin shine wanne ya kamata ka ɗauka? Wanne ya kamata ka ɗauka shine za ka ɗauki extreme one. Za ka ɗauki extreme. Yanzu kamar tunda buy za ka nema inda dan because idan mutum yana so ya siya abu, idan a nan zai siya 1,000, a nan kuma zai siya 800, sai a nan kuma zai siya 600, ka ga zai zo inda zai me? Zai siya a 600 ɗin saboda ya samu riba sosai. So sai ka samu me? In ka samu Fibonacci ka, wayannan abubuwan ina amfani da su saboda duk ku gane yanda nake yi. So in ka samu Fibonacci ka, already ka riga ka ga ina ne extreme naka, wannan shine extreme ɗinka don wayannan suna sama. So sai ka goge, right? Ni kamar ni yanzu ba sai na sa muku wannan Fibonacci ko na yi wannan abubuwan ba because already na riga da na sani. Kuma idan kuna yi kullum za ku zo ku gane. So kar mu manta price yana dawowa ko sai muka samu me? A nan price ta yi forming wani structure a nan. Wannan muna kiran su internal structure saboda idan price zai zo order block ɗinka zai yi me? Zai yi forming structure, right? So mun samu me? Mun samu price ta dawo nan, ta yi pull back a nan, ta zo ta yi breaking structure. So muna da wani internal structure a nan, right? This internal structure zai taimaka mana wajen mai abin da muke kira confirmation a wancan trade da muka ɗauka ɗin. So mun samu wannan break of structure. Daga wannan break of structure a nan, right, ba mu ƙara samun break of structure ba. So wannan internal structure mun faɗa, kun gane ko? Wayannan ba break of structure, I don't call them break of structure wayannan, you understand? Because ba su je inda nake so ɗin ba, ba su yi min pullback kamar yadda nake so ba. Idan kun ga pullback na nan da na wayannan, za ku ga akwai clear difference, right? Akwai clear difference. So wayannan I don't count them as a pullback, you understand? So that's why ban irga su ba. So next sai mu je ina? Now wannan shine order block naka, kana jiran price ta dawo. Price ta zo mai order block, ga price ta zo order block ɗinka, right? Ta yi respecting, ta yi me? Ta zo ta ƙara respecting a nan, ta me? Ta tashi sama, right? Now abin da kake nema shine next abin da kake nema wannan trading range ɗinka ka sa hankali a kai. Sabida me yasa? Abin da yasa muka ce shi trading range namu ɗin shine ba mu buƙatan idan price ya yi breaking wannan, to za mu samu swing high da kuma swing low. Idan price ya yi breaking na sama ɗin kenan fa, idan price ya yi breaking na sama da close above, za mu samu mai sabon swing high da kuma sabon swing low. So shine za mu zama mai, za mu kuma samu sabon trading range. But as far as price yana cikin nan, so wayannan wurin shine trading range. A cikin nan za mu nema mai trading opportunity. Now tunda price ya zo order block namu na farko, price ya zo order block namu na farko ya yi respecting, mun sani cewa nan shine me? Nan shine last wannan swing internally. Wannan shine structure da me price ya yi forming. So I can say this is our what? Swing high a internal structure. Wannan shine me? Swing high. So that means idan price yana sauka kasa, kafin mu yi me? Kafin mu tabbatar cewa mu yi confirming cewa okay, yanzu price ya canja direction, that means wannan swing high ɗin price ya ɗauke shi. Mun gane? Wannan swing high ɗin price ya ɗauke shi, sai price ya yi breaking nashi with close above. So za mu yi confirming yanzu fa price ya yi breaking wannan swing high. So that means za mu nema buying opportunity, right, for confirmation. Then because internal structure mu is bearish, ko ba haka ba ne? So for you to confirm, sai ka ga change of character a me? A internal structure ka kafin ka yi confirming buy. So now farko price ya zo ya yi respecting wannan order block ɗinmu. So the next thing we have is this: price ya tashi, da ya respecting ya tashi, but da ya tashi, kar mu manta, bai zo ya yi breaking me? Bai yi breaking wannan swing high ɗinmu ɗin ba. Har yanzu muna me?
Trading range namu. Har yanzu muna me? Trading range namu. Amma me yayi? Me price yayi? Price ya zo ya yi breaking wannan swing high namu na internal structure ɗin. That means wancan confirmation da muke nema ɗin yanzu me mun samu na cewa me mu samu change of character a internal structure kafin mu yi confirming bullish movement ɗin. So mun samu wannan change of character yanzu a nan a cikin internal structure. Na san waɗansu za su ce ai wannan ya yi nisa, ai me yasa? Shi yasa aka ce trading haƙuri ne. So in ka yi haƙuri, wannan stage ɗin zai dawo. So now mun yi haƙuri, mun samu wannan me break of structure. Mun gani a nan body ya yi closing, right? Mun gani a nan body ya yi closing. Sai me? Sai me kuma? Da muka samu break of structure, now za mu fara neman me? Za mu fara neman wato ainihin a order block da ya causing wannan break of structure kamar yadda muka yi a can. Now a nan ba mu da wani me, ba mu da wani order block a nan, duka is filled, duka wayannan wuraren is filled, right? So for us to confirm, za ku gani is filled, kun gani ko? Duka wayannan wuraren is filled. So now order block namu da is available a nan shine guda biyu a nan, ga su nan, mun gan su a nan. Akwai ɗaya a saman nan, akwai ɗaya a nan, ga su fair value gap, but ni ina amfani da order block. Now wanne ne order block nawa a nan? Muna da order block ɗaya a nan, wannan is validated. So akwai wani ɗaya a nan, mun gani a nan, right? Sannan kuma a kasan shi akwai me ɗaya, za mu gani red candle wannan, red candle wannan da ya printing ƙarshe ɗin su ne order block. So na ce muku me za ka nemi extreme one. So na ɗauki na kasa, ni na ɗauki na kasa kawai, right? Because in ka yi amfani da Fibonacci yana me, yana discount area ka, yana discount. So wannan shine order block da ya causing wannan internal change of character ɗin. The next confluence shine ka samu mai fair value gap, right? Sai ka samu fair value gap. Gashi muna da fair value gap wayannan, akwai fair value gap a wannan wurin. You indicate it, fair value gap ɗinka. The next thing kuma sai ka nemi mai liquidity ko inducement. So mun gani a nan, tun a nan ma muna da inducement, muna da me inducement. So kun ga clearly mun yi me, mun samu abubuwan da criterias namu na neman trade opportunity, mun samu criterias ɗin completely. Now sai me? Sai mu ja order block namu, mu jira price ya dawo, right? Mu ja order block namu, mu jira price ta dawo. Now da a ce price ya yi breaking wannan wurin is another case, za mu nemi wani abu daban, but price bai yi breaking wannan wurin ba. So that's why yana confirming min cewa eh, price zai me, zai dawo ya yi mitigating wannan order block, ya yi filling wannan fair value gap, ya yi taking wayannan liquidity ɗin kafin ya fara me, ya zo ya nemi ya yi breaking wannan a sama na nan ɗin, swing high namu na sama. Now mun gani ai ko? So na ja order block, ka ja order block ɗinka, ka ja order block ɗinka, ku ga abin da ya faru. Kun gani ko abin da ya faru? Now sai ka nemi mai long position naka a nan akan order block naka. You understand now? Kuna gani ai ko? Ka nemi long position, za ka yi targeting me wannan swing high da bai yi breaking ɗin ba. Wannan swing high da ba mu yi breaking ɗin ba, tunda muna uptrend ne, ba mu yi breaking wannan swing high ba, to shi za mu nema. You understand now? Shi za mu nema. So sai mu yi me stop loss ɗinka ƙarƙashin mai order block ɗinka. You understand? Very tight, ba ka da problem. You see? Now with this, yanda muka yi me, za ku ga cewa price ya zo ya yi me, ya yi filling wannan fair value gap, ya yi respecting extreme order block da muka yi me, da yake nan na ƙarshe, ya zo ya yi me, ya zo ya yi picking, ya juya ya tafi sama, ya zo ya yi me, causing break of structure. Yanzu muka samu me another break of structure. So now we have a new trading range. Yanzu a nan we have a new trading range. Me yasa? Saboda yanzu mun samu break of structure. Asalin structure mu na farko ɗin mun riga mun breaking ɗin shi, so muna da new trading range. Ina ne new trading range namu yanzu? Now nan, right? Nan daga nan wurin, wannan wurin shine new trading range ɗinmu, right? Wannan wurin. Bari in goge wayannan abubuwan. Bari in goge. So but I hope kun gane yanda wannan simple analysis yake. Very simple analysis. Trading ba wahala as far as kana bibiyan wannan channel ɗin, kana bin wannan channel ɗin, trading ba me, ba wahala. So kar ku manta ku yi subscribing, sannan ku yi sharing, ku yi liking. Now me nake faɗa? Na ce muku yanzu muna da sabon trading range. Bari in nuna mana trading range ɗin, sai mu yi me, sai mu kulle wannan bidiyo ɗin. Now bari in goge gaba ɗaya.
Zan goge wannan gaba ɗaya. So na goge. Dama farko ga trading range ɗinmu, wannan swing high ɗin, sorry, wannan swing high, daga wannan swing high, right, shine trading range ɗinmu. Me sai wannan swing low su ne trading range namu. Duk lokacin da muka samu break, to mun samu me? Mun samu new trading range. So now the lowest point a nan da ya yi causing wannan break of structure, ba za ka ce wannan ba fa, ba za ka ce wannan ba. Ina kasuwa ta zo lowest kafin ta yi causing wannan break of structure ɗin? Shine wannan wurin ne kasuwa ta zo lowest. Lowest point shine wannan wurin. So that means wannan wurin shine ya me? Ya yi causing wannan break of structure, because idan ka ce wannan ba shi bane saboda kana ganin ya zo nan, ai bai yi breaking structure a nan ba, har yanzu yana range ɗin, har yanzu yana range ɗin. So that means har yanzu wannan is respected. Mun gane ba? So wannan is respected har yanzu, tunda har yanzu yana range ɗin. So da ya yi breaking structure ne sannan ya dawo wannan ya ƙara breaking wani structure, shine za mu ce eh, wannan ne break of structure. But wannan bai yi breaking structure ɗin ba, yana duka wannan a cikin range ɗin yake. So shi yasa ya zama me? Shine trade wannan namu, shine swing low namu yanzu sabo, right? Tunda shine swing lowest point da kasuwa ta zo kafin ta yi me? Ta yi causing wani structure, break of structure. So sai kuma ina ne swing high ɗinmu? Ina ne swing high ɗinmu yanzu? Wannan ne swing high ɗinmu yanzu. Wannan ne swing high ɗinmu a nan. Mun gani? Wannan shine swing high ɗinmu. So that means trading range namu daga nan zuwa nan, right? So idan muna da me, kafin mu samu change of character a nan, abinda mutane ba su gane ba, it's not this one, ba wai wannan bane, ba wai wannan bane, wannan maybe zai zama inducement ne. Kafin mu samu change of character, sai mun ga wannan wurin, wannan wurin mun yi breaking ɗin shi. Sai wannan wurin ya yi mai breaking ɗin shi kafin mu samu asalin change of character, mu tabbatar cewa market ɗin za ta yi downtrend, right? Shine me? Mun samu change of character. Kafin mu samu another break of structure, sai mun yi me? Sai mun yi breaking wannan, sai kasuwa ta yi breaking wannan wurin, right? Sai kasuwa ta yi breaking wannan wurin. Now wannan shine lowest point da kasuwa ta dawo. So let's say an ta tafiya tafiya, sai kasuwa ta yi breaking structure. So wannan wurin shine zai zama mai sabon swing low ɗinmu. Wannan na wanda aka yi breaking shine zai zama sabon swing high ɗinmu. So but for now, wannan wurin, tsakanin wannan wuri guda biyu fari-fari da na zana yanzu, su ne trading range ɗinmu. Shi za ka yi focusing a kai, ka nema mai buying opportunity, right? Ka nema buying opportunity ne. To me yanzu a wurina na samu trading opportunity da yawa a nan, wanda zan jira kasuwan ta yi presenting nasu clear tukunna kafin in shiga. So in ka nema wannan yanzu, ka ga a nan kana da wani order block, a nan kana da wani order block, right? Mun ga order block a nan. So wannan shine order block da muke da shi a nan, wanda za mu jira wanda kasuwa zai zo ya yi respecting hopefully. Idan ya yi respecting, sai mu yi me? Sai mu nema long position muka samu confirmation, right? So but wayannan wurin za su yi serving as liquidity. Kusa da wannan order block ɗin kuma muna da fair value gap, right? So now let's see how it goes. Yanzu kasuwan tana retracing. So that's it from this video. Kar ku manta ku yi subscribing, right? Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi sharing, sannan ku yi mai liking. Sai mun haɗu a video na gaba.